Da aka ce ba'a, magana ce da akan yi ta raha ko kuma wasa ba tare da neman tada hankali ko kuma tashin-tashina ba. Ire-iren waɗannan maganganu akan yi ne tsakanin abokai ko 'yan uwa ko kuma tsakanin iyali. Misali, mutum yana iya zuwa ya ce ma matarsa, "Ai ko na yi sabuwar budurwa, ta ko tsaya tsayin daka kai da fata cewar ba wanda take so a duniyar nan da aure sai ni, kuma gaskiya ni ma na ga ta yi mun, da haka me kike gani, ina buƙatar shawararki." Yakan yi haka ne domin ya gwada ta ya ga me zai biyo baya. Idan ya fahimci ga irin matakan da ta ɗauka, daga ƙarshe yana iya ce mata, "Wallahi ba'a nake miki, dama so nake in ga me za ki yi ko kuma me za ki ce." Misali kuma ɗalibai, hakan yana iya faruwa gare su, ƙila idan a makarantar akwai wani malami wanda duk sanda ya ce yana buƙatar son ganin wani ɗalibi, to sai gaban wannan ɗalibi ya faɗi, saboda shi malamin ƙila baya kiran ɗalibi sai in dai akwai wani laifi da yake zargin ɗalibin ya aikata, kuma matuƙar hakan ya faru ba ƙaramar uƙuba ɗalibin zai sha ba. Ko kuma malamin da ke azabtar da ɗalibai ba tare da tantance laifi ko rashin laifin da ake zargin ɗalibin ya aikata ba. To irin wannan sai ɗalibi ɗan uwansa ya zo ya ce, "Ai ko malam wane yana ta neman ka." To daga nan wannan ɗalibin hankalin shi zai tashi, ya yamutse, ya firgice, ya dugunzuma cikin tunani. Wannan ɗalibin da ya ji cewa ana neman sa, daga ƙarshe zai iya cewa, "Don Allah da gaske ne? Da Allah da gaske yana son ganina? Yaushe yake nema na? To ka san dalilin da ya sa yake nema na?" Zai ta tambayoyi har sai in sun gama wana shi iya yadda suke so, sannan ya ce, "Kai da Allah wasa nake maka, wallahi ba'a nake maka." Shi kuma wancan ɗalibin sai ya ce, "Yawwa, har hankalina ya kwanta." To ire-iren ba'a yana faruwa a wurare daban-daban domin nishaɗantarwa ko kuma nuna ƙauna na zumunta da ke tsakanin al'umma. Gatse kuma lafazi ne da ake amfani da shi kwatankwacin ba'a, sai dai gatse yakan yi tsananin da kan iya harzuƙa wadda aka mawa. Waɗanda suka fi taka muhimmiyar rawa wajen rashin fahimtar ainihin ma'anar gatse su ne ƙananan yara da kuma waɗanda Hausa ba ta ishe su ba. Misali a nan shi ne, ko kuma in ce gida kawai a naira 500,000? A'a, ai da ma ka haɗa da motar ce sai a saida maka 500,000 da gidan da kuma motar. To a nan gatse aka yi, ba wai na amince da cewar na saida mai gida da kuma motar a naira 500,000 ba. Abu na uku a nan shi ne baƙar magana. Baƙar magana magana ce da akan caka wa mutum, wato magana ce aka gaya mai domin a ba shi haushi ko kuma domin nuni ga cewa abin da ya aikata ko kuma ya faɗa wa wanda ya yi baƙar maganar ba ta da daɗin ji, wato ta ɓata masa rai. Misali a nan shi ne, wani ya zo ya ce min, "Wane, me ya sa ka mun abu kaza?" Sai kawai ni kuma in ce mishi, "To ka faɗa rijiya ka kashe kanka mana don na maka kaza." Ko ka je ka hau dutsen Kufena ka faɗo ka mutu don na aikata kaza. Wannan baƙar magana ce. Ko kuma ka zo ka same ni na ɗauki ruwa zan sha, sai ka ce mun, "Wane, ruwa za ka sha?" Sai in ce mishi, "A'a, wuta zan sha." A nan baƙar magana ce mai nau'in gatse. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri. A ci gaba da liking, a ci gaba da sharing, a ci gaba da subscribing.